رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana lokacin da mai albarka, yau 3 ga watan Ramadana, haka ne?
Na'am.
Shekara ta 1446 ne ko?
Na'am.
Miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shi ma 3 ga wata 2020 nawa? 2025. Masha Allah. To, a gurguje, kafin mu ci gaba da tafsirinmu, za mu amsa tambaya guda ɗaya zuwa biyu, insha Allah za mu ci gaba da tafsirinmu. Mai tambaya yana cewa sallar asham farilla ne ko kuma dai sunna ce? Sallar asham ba farilla ba ne, sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sallar asham, wanda ana kiransa sallar tarawih, sunna ce mu'akkada wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da haka. Da yawa daga cikin matasanmu za su idar da sallar isha'i sai su fita su bar masallatansu ba tare da yin wannan sallar ba. Kuma da mutane sun san falalan da yake cikin wannan sallar, da sun san falalan da yake cikin wannan sallar, da kowa sai ya tsaya yayi. Alayhi salatu wassalam ya ce, inna Allah tabaraka wa ta'ala kad farada alaikum siyama Ramadan. Allah ya faranta muku yin azumi a cikin watan Ramadana, wa sanantu lakum, ni kuma na sunnanta muku tsayuwa a cikin watan Ramadana, sallan dare. To daga cikin yankin sallan dare yake sallan tarawih. Ina fata an gane. Jazakumullahu khairan. Tambaya na biyu tambaya ce akan mutum ne ya ce matarsa tana fita ba tare da izininsa ba. Da ya kai ƙara gida aka ce haƙuri, amma abin ci gaba yake, bata daina ba. A musulunce me ya kamata yi? Har yanzu haƙuri za ka yi da addu'a. Amma a gane dai cewa ita tana cikin kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ayyuma imra'atin kharajat fi baitiha bighairi idhni zawjiha la'anatha almala'ika hatta tarji'a ila baitiha aw yarda anha zawjuha. Duk macen da ta fita a gidan mijinta ba tare da sanin mijinta ba, daidai da leƙe fa in ta yi ba tare da sanin mijinta ba, mala'iku za su tsine mata a yinin gaba ɗaya. In fita ta yi fa, mala'iku za su tsine mata har kafin ta je ta dawo. Har in ba ta ba wa mijinta labari ya ce shi kenan na yafe miki ba, to tana cikin tsinuwar Allah da mala'iku. Tun da kaji Allah ya ce wa mata, wa karna fi buyutikunna, ku tabbata ku zauna a cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku yi fita irin fitar jahiliyyar farko. Ai akwai dalili ai. A zamanin manzon Allah, shi fitan mata din yana haifar da matsaloli da yawa. Tun da kaji Allah ya ce su zauna a gidajensu, ku gina musu gidaje ko ku kama musu haya, Ku keɓance su su zauna lafiya, ku ba su ci, ku ba su sha. Daga cikin sharaɗin aure yake dama. Alayhi salatu wassalam da ya ce a yi aure, ya mahshara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsana lilfarj. Da aka ce ku yi aure, wanda zai iya ciyar da matarsa, wanda zai iya tufatar da matarsa, wanda zai iya ba wa macen hakkin aurenta gaba ɗaya, wannan mutumin ya cancanta ya yi aure. Imam Abu Hamidul Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin da ya zo fassaran ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, duk wanda zai iya ba'a din, Imam Abu Hamid Ghazali ya ce an nikahu wan nafakatu zawja, bayan ba da hakkin aure da ciyar da auren daidai ma wanda wacce ka aure ta, ciyar da ita, an nikah wan nafakatu zawj. Yaya za mu yi mu bar sunnar Manzon Allah kuma abubuwan mu ya tafi daidai? Ba zai yi ba. Musulmi duk abin da zai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce fitan mata yana da kyau, da ba za a ce a nemi gida a aje su, da kowa in yi aure kawai sai ya bar su. Tun da ka ji an ce a keɓance su, a aje su, a kula da su, to akwai dalili. Wata mace a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mijinta da ya tafiya, ku ji fa, mijinta da ya tafiya sai ta je ta yi zina da wani daban ba mijinta. Me ya kawo haka? Fitan ne. Har ta yi ciki, abin sai ya dame ta, da Allah ya rubuta mata hanyar tuba, sai abin ya fara damunta, da kanta ta zo wajen Annabi. Imam Ahmad ya kawo hadisin anna imra'atan min kabilatul Juhayn, wata mace daga cikin kabila na Larabawa ne, Juhainiya din wata kabila ce isuma masu zaman kansu. Ta zo wajen Annabi ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, na yi zina har na yi ciki, ka sa mun duk dokan da Allah ya ɗaura mun zan bi. Alaihi salatu wassalamu sai ya ce ina waliyanki, alwalinki? Sai ta je ta kira alwalinta. Annabi ya ce wa alwalin, a je a kula da ita, duk abin da take so a bata saboda rairon ciki. Bayan ta haihu a zo da ita. Da ta haihu sai aka zo da ita. Da ta haihu sai aka zo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce to abin da hukuncin da Allah ya tanadar a kanki shine rajamu, jifanki za a yi har ki mutu. Saboda duk mai aure in yayi zina, ko macen da take da aure ta yi zina, a ka'ida na musulunci jifanta za a yi, shine rajamu kenan, hukuncin rajamu. Amma wacce ba ta da aure ko wanda bai da aure in yayi zina fa, a ka'ida na musulunci bulala ne. Ina fata an gane. Bulala 80 za a yi masa namiji, haka mace. Amma inda da aure fa, to auren zai sa ya zamanto shikenan, tunda suna da aure ne suka yi haka, to rajamu ya hau kansu, jifansu za a yi har sai sun mutu. Mace ce ko namiji, wannan shine hukunci.
Bayan ta haihu, da aka zo da ita wajen Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shela, ya ce ranar Juma'a a zo da ita, bayan sallan Juma'a za a jefe ta. Aka tona rami, ana jifanta har sai da ta mutu. Da aka fito da ita a ramin, Annabi ya ce to ai mata sallah. Sayyidina Umar sai ya dubi manzon Allah, ya ce kamar kai mai daraja, ya za a yi ka sallaci macen da ta yi zina? Annabi sai ya juyo ya ce wa Sayyidina Umar, ai ta tuba, ita da ta yi zinan ai ba wanda ya ganta, amma tsoron Allah ne ya sa ai ta zo ta ce gata, ai mata hukuncin da ya dace da ita. Akan jin kunyan duniya, jin kunyan lahira gwara na duniya. Abinda ta zaba kenan. Ai ta tuba. Annabi hatta yake cewa Sayyidina Umar, laqad tabat taubatan, wannan matar ai hakika ta yi tuba, tuban da law kusimat ala an ahli almadina lawasi'atkum, da za a rarraba wannan tuban ta din na ita kadai ma mutanen Madina gaba ɗaya, da ya ishe su, saboda ai ba da ranta ta yi dan saboda ɗaukaka addinin Musulunci. Hatta Annabi yake cewa Sayyidina Umar, wa hal wajadta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla? Shin ka taba ganin ma wani mutumin da ya zo ya ba da kansa dan ɗaukaka addinin Allah irin wannan matan? Dan haka mai mata sallah. Sai aka yi mata sallah. Na biyu, wannan fitan ne ya janyo wannan illa, haka ne ko ba haka ba? Rashin fita kuma, bari ka ji abin da zai haifa. Shi ma a zamanin manzon Allah, wata mace, mijinta da zai yi tafiya sai ya ce da ita, kada ki yadda ki fita daga wannan gidan namu har sai na dawo. Ana nan ana nan, miji bai dawo ba, mahaifinta ya rashin lafiya. Aka aiko mata, sai ta aika wa manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, babana ba lafiya, in je ne? Sai Annabi ya ce a ki bi mijinki tunda ya ce kar ki fita. Kaga Annabi yana ƙarfafa maganar mijin, saboda me yasa? Bin addini. Amma a wannan lokacin da Annabi ai in ya ce wa matar ki je, ai ya zauna abu kuma ba yi laifi ba. Amma Annabi ya bi maganar da mijinta ya faɗa mata. Mijinta ya ce, mijinki ya ce kar ki fita ba, eh to ki zauna ki bi mijinki. Ka ji zaman mace a gida ta bi maganar mijinta, amfanin da zai yi a cikin wannan hadisin. Kaji alayhi salatu wassalamu yana zaune, matan nan ta sake aikawa Annabi, ta ce ya Rasulallah, bayan ka ce kar in fita in je in dubi babana ba shi da lafiya, to a cikin rashin lafiyan fa yanzu lokaci yayi babana ya rasu, ya zan iya zuwa in je in karɓi ta'aziyya? Annabi ya ce a'a, ki bi mijinki. Aje a gaya mata ta bi mijinta, kar ta fita, babanta fa ya rasu. Haka ta zauna kuma. Da matan yanzu ne, ya za ka kage gani? A makwabtanki ne ma wata za ta zo ta ce haba haba haba, baiwar Allah, baba miji dan goyo ne, ba za ki fita ba? Fat za ta fita ta tafi. Haka ne? Amma ba ta fita ba. Baba fa babanta ya rasu, ta zauna ta bi maganar mijinta, mijin da ya ce kar ki fita. To bari ka ji irin amfanin da fawaid, amfanonin da yake cikin rashin fita. Da mijin ya dawo, sai alayhi salatu wassalamu ya aika wa matar tawaga, ya ce aje a gaya wannan matar, tunda ta bi maganar mijinta kamar ta bi maganar manzo ne, kamar yadda in mutum ya bi maganar manzo kamar ya bi maganar Allah ne. Zamanta a gidan, bin mijinta din da ta yi, babanta da ɗan wuta ne, amma wannan biyayya ga mijin nata ya haifarwa babanta rahama, yanzu babanta ɗan aljanna ne. Amma ke ce akan hanya kullum wurru da hijabi, wurru da gele, wurru, har an gane hijabin ki a angon. In kin wuce an gane hijabin ki saboda duk mutum ya wanke. Me riban ki? Akwai matan da za su zauna a gidajensu a anguwan ba san da zaman su ba.
Amma duk anguwa an san ki. Me ribar ki? Mata idan suka zauna da mazajensu lafiya kallau, ya fi musu komai, su bi maganar mijinsu. Idan da kullum kina sallah dubu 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 raka'a, amma ba biyayya ga miji, aikin banza ne. Allah ba zai karɓa ba. Ina fata an gane. Wata mace ta zo wajen manzon Allah ta kawo ƙarar mijinta, mijina baya min kaza, baya min kaza, baya min kaza, ta irga matsalolin mijinta kaf. Sai annabi ya ce, yaya matsayinsa a gunki? Sai ta ce, ya Rasulullah, mijina ne. Sai annabi ya ce, innahu jannatuki wan naruki. Mijinki ɗin nan wutanki ne, aljannanki ne. Aka tafi ki je ki masa biyayya. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce da mata idan mazajensu suka shigo gida, da za su tare su su fara lasan kure-kuren da suka ɗauko a waje na kafansu, zunzurutun biyayya, da ko da sun yi haka da ba su sauke aikin kan mijinsu. Ana kawo miki abinci kina ci, mutumin nan shi yake kawo miki ruwa kina sha, ruwan wankanki a kansa ne, tufafinki a kansa ne, sabulun wankanki a kansa ne, makilin naki a kansa ne, kuɗin kiso a kansa ne, kuɗin tela a kansa ne, tsuntsiyanki a kansa ne, maginki a kansa ne, kuɗin karyawa a kansa ne. In zaki fita shi zai bayar, in kin yi rashin lafiya zai ɗauki nauyinki. Amma baki masa biyayya ba, kuma kina buƙatar aljanna Allah ya saki. Haba dai yar uwa, haba mai ashado, haba dai, haba dai. Mazan nan a wahala kenan, maza kenan a wahala za su tafi a banza. Haka wata mace aka ce mijinta zai aure, dama yana ɗan tsoronta. To ya ma za ki yadda ma mijin ke ji tsoronki? Ai daga nan ma kin tabe. Mijin yana tsoronta zai kishiya, sai ya ɗauko ₦500,000, ba na yanzu ba fa, na shekarun da ya wuce, a kai mata wannan danna ƙirji. Ya yi delegated ɗin abokansa guda biyar da suka kai mata, su ma suna jin tsoron faɗan. Da ta gansu da jaka, gashi kuɗi ne a ciki. Lafiya na ganku? Lafiya dai, wallahi lafiya kalau, lafiya kalau hajiya, lafiya kalau. To me ke faruwa? Wannan dai ki riƙe tukunna. Sai ta buɗe ta ga kuɗi. Wai wai wai, wannan dukiya kuma nawa? Wannan hajiya naki ne. Mai tsaurin baki ya ce, wannan naki ne hajiya, amma akwai maganganu guda biyu da ya zo da mu. To cinikin gida za a yi? A'a. Na alhaji ne ya ce aje masa? A'a. To me za a yi? Wallahi alhaji ne ya ce zai ƙara aure. Zai ƙara me? Au me? Aure zai ƙara a gidan nan? Eh, shi kenan. A'a, wai dama mu tambaye ki sai kin yadda, in baki yadda ma shi ya fasa abin da ya faɗa kenan. Ta ce ba matsala. Yana ina shi? Yana waje, zai shigo ya same ni ai. Ta damki kuɗin nan ta riƙe kyam abinta. Auren da bai ba kenan har alhajin ya rasu. Wannan matar ta yaya za ta shiga aljanna? Abinda Allah ya halatta ba ita ta haramta, ta ce ba zai ba. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna, da biyu aka fara, wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum. Yanzu tsoron mata da kuma tsoron talauci, abubuwa guda biyun nan, da rashin zuciya, haɗa shi shi ma abubuwa guda ukun nan, shi ya sa mutane da yawa ba sa iya yin aure ɗaya, biyu zuwa uku zuwa huɗu. Yanzu kaf anguwanku in an ce ka ciro mutumin da yake da mata huɗu, mutum 10 an haɗa kana yi. Da kuma Borno ba haka ba ne. Da Borno Rashidi, in aka ce sha'anin Rashidi, wannan Rashidi ne kamili, mutumin da yake da mata huɗu. Dan me yasa yanzu mata hudun ba a yi? Abubuwa guda uku nan ne. Ɗaya, tsoron talauci, yaya zan yi riƙe su? Dama kai ka riƙe kanka din ma kai ma ba Allah ba ne yake yi. Na biyu, rashin zuciya na sanin Allah da addinin. Na uku shine tsoron matan da ake riƙe da su kar a yi musu kishiya.
Ai tsoron Allah ake ji, ba tsoron halitta. Ina fata an gane. Kuma Allah ne yake azurtawa. Law kuntum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum Allah kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruha bitana. Ai da kun dogara da Allah, nawa waɗanda suna da mata huɗu, suna da yara 20, 30, ɗansu zai zo ya ce, "Baba, kuɗin haya na ya ƙare," kuma su ɗauka su bayar. Nawa suna da mata huɗu da yara 20, sama da haka, ‘yarsu za ta haihu, su siyi ragon suna su bawa sirkinsu. Nawa wanda shi kuma mace ɗaya yake da shi, ya kai shekara 30 yana ta fama, bai fita daga matsala ba. Nawa shi kuma ya kai shekara 40 ma bai yi aure ba, shi kaɗai ɗin ma kansa ɗin ma bai iya rikewa ba. Sun ka dubi wannan duka al'amarin, ashe Allah ne yake komai. Ina fata an gane. To don haka mata su ji tsoron Allah, su zauna a gidajensu. Alayhi salatu wassalam ya ce, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Macen da ta mutu a gidan mijinta, mijinta ya yadda da ita, ya ce Allah ya yafe mata, to wannan matar ta riga ta shiga aljanna, in ji manzon Allah. Ya dace da mu. Na'am, akramakumullah. Bismillah. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ya Rasulullah, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka, kuma suka sake yin imani da abin da aka saukar wa manzannin da suke gabaninka, littattafai kenan ake nufi, ina fata an gane. Mu musulmai wanda mun yadda da Attaura, mun yadda da Injila, mun yadda da Zabura, mun yadda da sauran littattafan da Allah ya saukar, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna da yaqinin lahira zai faru, to waɗannan su ne masu imani. Allah ya sa muna daga ciki. Kun san akwai wayanda ba su yadda ma da za a yi taron kiyama ba. Da yawa fa mace za ka ga ta bar gidansu ta je ta zauna a Saudiya, garin da ake neman yaddan Allah a ciki, ita a garin take neman duniya a ciki. Wannan ta yi imani da ranar kiyama? A ba ta yi ba, ba ta yi imani da ranar tashin alkiyama. Mace za ka ga ta bar garinsu, mace ce, sai ta je ta zauna a wani gari tana karuwanci. In ta dawo kuma a gidansu, in ta zo da tsaraba ana ganin ta yi daidai. Wacce ta dawo ai, a inda ta tafi kan yana da kyau, yana da kyau ba? Ku waɗanda Allah ya ba ku wannan yarinya, akwai tambaya a kanku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Allah in ya baka ɗa, musamman ma ƴa mace, ƴa mace, alayhi salatu wassalamu daga cikin tausasawan sai yake cewa idan Allah ya baka ƴa mace, mata guda biyu, ka tarbiyyantar da su, ka aurar da su, Allah zai saka maka da gidan aljanna. Amma ka barta ta zama karuwa ba, ba za ta tambaye ka ba, za ta tambaye ka, dole akwai tambaya a kanka. Baka ba ta tarbiya ba. To daga cikin matan kenan, haka daga cikin mu mazan, malamin da ya imanin za a yi tashin alkiyama ba zai sa littafin nan a gabansa da sunan tafsiri yana mutane abinci ba, ko ya zagi mutane. Yanzu ɗazun nan nake jin tafsirin wani, ba tare da kama suna ba, kuma 'yan gidan rediyo ku rena yanke mana karatun ba. Dama Allah ya sama muna da Facebook.
Da WhatsApp, ta inda ma muka abin nan naku kenan. Wani ina jin karatunsa dan ba dan komai ba muke jin karatun wasu, ba dan wai mu din mu amfana da abin da suke faɗa ba, a'a, hujja muke nema, kar a ce bai faɗa ba. Da ya zo fassara Allah ya hana a bauta wa gumaka, a cikin gumakan da yake irgawa har sai da ya irga da shehunan ɗari, su ma gumaka ne wai, har da ya irga da hoto, shi ma gunki ne. Yanzu in aka kama hannunka aka ce maka ina mai bautan hoto a Maiduguri, muna son mu gan shi, an haɗa ka da aiki, saboda ba za ka kawo ba. Duk waɗannan shehunan ɗarikan fa, ka zage su da ka yabe su duk ɗaya ne. Saboda me yasa? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat. Mutanen da suna yin ibada tun kafin a haifi kakanka ma, dan ka zage su ba aikin banza kai ba. Sheikh Abubakar Ilmiskin shekaru 60 yayi yana daga hannunsa yana addu'a, yana cewa ya Allah, duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka kiyaye shi da azaban wuta. Shekaru 60 yana addu'a. To wannan mutumin in ka zo ka zage shi ba aikin banza kai ba? Shekaru 60 yayi yana yi wa kakanninka ma addu'a, ba ma kai ba tukunna. Ka zo sai ka zage shi da manufar kana yin raddi ne, ko hauka kake yi, ko kuma dai kazab kake yi, ko kage kake yi, ba aikin banza kake yi ba. Sheikh Ahmad Abdul Fati sai da ya je ya ziyarci manzon Allah so 100, so 100. Ba mamaki kai a nan baka taba ziyartar annabin ba makana zage sa. Kuma in ya je ka san me yake faɗa? Shehi in ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, Sheikh Abdul Fati zai daga hannunsa zai ce, ya Allah, ina tawassali da annabinka annabi Muhammad. Ya Rasulullah, ka san waye yake zuwa gurinka, ni ma na zo daga cikin mabiyanka, masoyanka. Ka yaye wa al'ummarka bakin cikin da suke ciki a jeji ne ko a cikin birane. Duk kuncin da yake damun al'umma, ya Allah, ka yaye musu. Dan Allah bai ma addu'a ba wannan bawan Allah? Dan ka zage shi ba aikin banza kai ba. To shi yasa wayanda suka koyar da zagi a wa'azi, su yanzu ba sa son a zage su. Saboda me yasa? Sun san illar zagin, kamar da bature da ya bindiga, saboda ya san illarta sai bullet proof. Ya san illar bindiga. Bindiga in kana neman mahaukacin abu ka samu bindiga da mota. Shi bai san waye mai shi ba. To kamar haka mai zagi ya san illar zagi, zagin ba daɗi, ba kyau, habaici ba daɗi, shi yasa ba sa so a yi musu. To ma inda da imani ma, yaya za ka yi ka aje wannan littafin da babu irinta gagara ba ɗau Ƙur'ani, kuma a gabanka ka rasa abin faɗa ne a ciki tukuna har ka yi zagi? Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Amma a cikin Qur'ani kana cewa kana tafsirin Qur'ani kuma kana habaici, kana zagi. Me kake koyarwa mai sauraron ka kenan? Ina fata ana ganewa. Ƴan uwa musulmi, wanda ya yi imani da taron kiyaman nan, wallahi zai aje abubuwa da yawa, zai zubda kaca. A cikin anguwanku kai ka sani ba mamaki akwai wanda ba sa sallah. Allah ya yi ka kai mai sallah ne, amma a yayin da kake sallar, a cikin sallan ka so kake ka nuna wa wani sallar ka. Ka yi riya ko baka yi ba? Kana son kai sadaka, ana son kai sadaka, amma a cikin sadakanka kana nuna riya. Sadaka, ɓoyayyen sadaka ya fi kowane sadaka, in ji manzon Allah.
Shi yasa koda da hadisi na Sayyidina Abi Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito, alayhi salatu wassalam da yana ƙirga waɗanda za su zauna a ƙarƙashin inuwar al'arshi, sai da ya hada da wanda yake yin sadaka a ɓoye. Wanda yake yi a ɓoye ko shine wanda ya yi imani da taron kiyama cewa wannan sadakan nasa zai masa amfani, shi yasa ya yi shi a ɓoye ga idanuwan mutane. Amma a gurin Allah ba ɓoye ne? A'a. Wanda amma yana son mutane su gani ba, ranar kiyama Allah zai ce masa menene? Ba kana son mutane su gani ba? Eh, sun gani kuma sun yabe ka, shikenan. Alayhi salatu wassalam ya ce sab'atun yuzilluhum Allah yawma la zillan illa zillu, al-imamu adil, wa shabun nasha'a fi ibadati Allah, wa rajulun qalbuhu yata'allaqu fil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun ja'atuhu imra'atun ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله رب العالمين، ورجل يتصدق بالصدقة فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله عنده ففاضت عيناه. Wayannan mutanen da alayhi salatu wasalam ya ƙirga, daga ciki akwai wanda yana yin sadaka a ɓoye, yana daga cikin waɗanda za su zauna a ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar kiyama. Allah ya sa muna daga ciki. Allah ta'ala ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da littattafan da Allah ya saukar, suka yi imani da taron ranar kiyama. Ula'ika, waɗannan mutanen, ala hudan min rabbihim, su ne waɗanda suke kan shiriya min rabbihim, daga mahalicinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne waɗanda suka zamanto masu rabo, wanda suka ci nasara a rayuwa ke. Ina fata an gane. Na innal ladhina kafaru, karanta mishi.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, waɗanda suka zamanto kafirai. Maganan musulmai an aje shi, yasa Qur'ani daki daki. Akwai ayoyin da ke magana akan musulmai, akwai ayoyin da ke magana akan kafirai, akwai ayoyin da ke magana akan munafukai. Kaga yanzu ayoyin bayan nan duk akan musulmai ne. Yanzu an shigo ɓangaren kafirai kafin a zo kan munafukai kuma. Haka tsarin Allah yake a cikin ayoyinsa. Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka zamanto kafirai, sawa'un alaihim a anzartahum, daidai ne akan su koda kayi musu gargaɗi, su ba ruwansu, am lam tunzirhum, koda baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minuna, su ba za su yi imani da Allah ba, za su yi imani da taron tashin kiyama ba, ba za su yi imani da littafin da aka saukar wa manzon Allah ba, ba za su yi imani da littattafan da Allah ya saukar ma sauran annabawan ba. Ina fata ana ganewa. Ayan bayan shi yake fassara wannan. Waye kafiri? Wanda baya sallah. Ko kai din sunanka sunan musulmai ne, gidanku gidan musulmai ne, amma ka bar sallah, sunanka me? Kafiri. Amma baka bar sallah ba, duk abin da kake yi baka bar sallah ba, to kai musulmi ne kai, amma mai sabo ne. Ina fata an gane. Kana ta saba wa Allah, amma a cikin sabon naka baka bar sallah ba, kai musulmi ne, kai mai sabo ne. Ina fata ana gane. Shi yasa musulmi aka ce kar ya yadda da bakinsa ya ce wa wani kafiri, sai dai wanda ya zama kafirin. Ina fata an gane. Karka ce wa musulmi dan uwanka kafiri. Alayhi salatu wassalam ya ce kufu lisanakum, ku kiyaye harshen ku, ku kame shi, an ahli la ilaha illallah, game da waɗanda suke furtan la ilaha illallah. La takfuruhum bi dhanbin, kada ku kafirta wanda ya ce la ilaha illallah dan zunubinsa, dan zunubinsa, dan yana shan giya, dan yana cin riba, dan yana zalunci. Shi yasa duk abin da musulmi zai yi, Ƙarshensa ake dubawa. Faman akfara ahla la ilaha illallah, duk wanda ya ce kafiri ne kai bayan kana la ilaha illallah ya kafurta ka, fa huwa ila kufri aqrabu minhu, shi yafi kusa da kafircin ba kai ba. Ina fata an gane. Malamai masu kafirta mutane shine wani malami nake jinsa, shi ma dai ku yan gidan rediyo ba kar ku yanke mana ba, dan su ji ne fa ana jin su. Yawwa, dan gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Kuna yayyanke mana karatu dukan mu kafin mu zo mu gina gidan rediyo namu. Ah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Da muna da social media ne? To ba gashi nan ma muna da social media, muna da followers sama da mutane 50,000. To don haka ana tauna tsakuwa ne saboda aya ta san da cewa in ma ita ta zo ba za ta wuce haka ba, ta ji tsoro. Ina fata an gane. Kanurai suka ce girti ne buru kam delin su sai. Kaji wannan kalmar ba akwai daɗi ba. Eh, matsa matsa yana saukar da mutum a kan gado. To haka ne mana, yau ka ce min ɗan bid'a, jibi ka ce min mai shirka, gata ka ce min kaza, sai ka zo ka ce kafiri ne ni, kuma ni ina sallah, kuma ba mamaki ni makwabcinka ne, ba mamaki masallacin mu ɗaya ne, ba ma to yaya za a yi in ganka da mutunci, ko ƴaƴana su ganka da mutunci, ko ƴaƴanka su ganka da mutunci? Ka rage ko ka ƙara? Ka rage musulmai ne. Ina fata ana ganewa. Kafurta musulmi ɗan uwa ba kyau. Wani malami ya ce dukkan duk fa duk in ka ce duk, ai har da matansu kenan, har ƴaƴansu, har kowansu, to ba a cewa duk. Ina fata an gane. In wani yayi kafirci ka ce wannan in yayi daidai da ka kwatanta shi da kafirci, wai ka ce yayi kafirci, amma ka ce duk, kamar Maiduguri ne ka ce anguwa kaza gaba ɗayansu, ba mamaki abin da ka faɗan ba haka ba ne, kuma ma ba hakan ba ne ba. Ina fata an gane. To kamar haka ba a jami'i ko America ba za a ce gaba ɗaya ba kafirai ne ba, akwai musulmai a ciki. Sama da musulmai mutum miliyan 100 muna da su a cikin America, amma wani bai sani ba. A cikin England muna da musulmai sama da mutum miliyan 30. A cikin Italy muna da musulmai sama da mutum miliyan 70. A cikin Sin, China, muna da musulmai sama da mutum miliyan 200 da wani abu, adadin kusan mutanen Najeriya. A India haka muna da musulmai, duk da ba mu samu 75% ba, amma muna da musulmai da yawa a cikin India. Wacce kasa ne babu musulmai? Sai in ka la'anci ƙasar gaba ɗaya. Allah ka rusa American, to yaya za ka yi da musulman cikin? Sai dai ka nema musu shiriya, sannan kuma sai ka ce Allah subhanahu wata'ala ya samar da musulmanmu a cikin fitinansu. Ina fata an gane. To ka dubi kamar mutanen da suna sallah gaba ɗayansu, saboda aqidan ku ya sha bamban, sai ka ce duk kafirai ne wayannan, wayannan ai kafirai ne. Ah, kai kai kai, ba ka da aljanna, ba ka da wuta, ba za ka yi hisabi ba. In za a sa mutanen nan aljanna, ba za ka iya shirya zanga-zanga a lahira ba. To ashe aikin banza kake faɗa, ƙarya kake faɗa, kai ma ka san ƙarya ne. Ina fata ana ganewa. Mutum ka gan shi ya shiga masallaci ya fita, kuma ka ce masa kafiri. Ka gan shi yana sallah, yana fuskantar alkibla, yana faɗan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana ya yadda da manzanci manzon Allah, yana karanta Qur'ani, kuma har yanzu bai tsira ba. To malaman da suke da wannan aƙidan su sauke shi kasa. Matukar ba su sauke wannan aƙidar tasu kasa ba na kafirta musulmi dan uwansu, to lalle wata rana za su nemi mabiya su rasa, saboda kai yana wayewa, ilimi yana ƙaruwa, aƙida kuma ana gane ta kowaye, saboda ai rana tana fitowa tana haska gidan kowa, kowa idan an yi walƙiya yana ganin kowa. Ina fata ana ganewa.
Alayhi salatu wassalam ya ce, waye musulmi? Ya ce man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa. A harshenka baka kafirta su ba, a hannunka baka yaƙe su ba, to wannan kai musulmi ne. Baka yaƙi musulmai ƴan uwanka ba, baka zagi musulmai ƴan uwanka ba, kai ne musulmi, in ji manzon Allah. Sahabin da ya kashe wani kafiri a cikin jihadi, kafirin ya ce la ilaha illallah, sahabin ya cire masa kai. Annabi ya kira shi ya ce masa, dan me yasa ka kashe shi? Ya ce tsoron takobi ya ji ya faɗi kalma. Annabi ya ce ka shiga cikin zuciyarsa ne? Kaga la ilaha illallah kawai ya faɗa ba aka kashe shi, ya zama tuhuma akan wanda ya kashe shi. Tukunnan ku zo ku busa sifika ku ce wane kafiri ne, su wane gaba ɗayan su kafirai ne. A ina waye koya maka wannan karatu? A ina ka koyi wannan karatu? Allah subhanahu wata'ala da yayi ka da yayi shi, a ƙarƙashin wa kuke? Waye jagoran ku? Annabi Muhammad alayhi salatu wassalamu cewa ya kullu muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Yace bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu muslim. Kullu muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Al muslim din ka manta ne? Al muslim aqul muslimi, dan uwan musulmi ne, baka yadda ba ne? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Baka yadda ba ne? Me yake sa mutum ya zama musulmi? Shine tsayar da sallah daidai. Ko giya yake sha, ko zina yake yi, duk abin da yake yi ba zai fita daga society na musulmai ba matuƙar bai shirka. Ina fata ana ganewa. Mutumin da ya kashe mutum 100, baka da labarinsa. In dai ƙarshen zunubi ne, ba wannan shi ba ne ƙarshen zunubi. Mutum ɗan ɗaya da hannunsa mutum 100 ya kashe, amma daga baya da ya tuba, Allah ya karɓi tubansa kuma ya sa shi cikin rahama. Ina ruwan Allah? Ya Allah ta'ala ya ce ya Ibnu Adam, law balag zunubuka anana samai thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Da zunubinka za su tsira tun daga kasa har su je su taba sassakin sama, da za ka ce na tuba ya Allah, na daina abin da baka so ɗin nan, Allah ya ce zan gafarta maka kuma ba zan damu ba. Ka ji Allah mai rahama. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ina fata ana ganewa. Alayhi salatu wassalamu yake ce mana, sayyidina Abu Sa'id al-Khudri ya ce na ji manzon Allah yana faɗa, wa samituhu udhnayya, na ji shi da kunnuwa na biyu, annabi yana ba da labarin mutumin. Wa wa'ahu kalbi, kuma na haddace zancen a zuciyata. Anna rajulan, wani mutum, qatala 99 nafsan, sai da ya kashe mutum 99. Fa aradat lahu at-tauba, sai zuciyarsa ta bujiro masa da tuba, sai ya shigo cikin gari. Fa sa'ala an a'lami ahli al-ardi fa dulla ala rajulin fa atahu. Ya tambaya ce ku nuna mun malamin da yafi kowa sani, zan masa tambaya. Sai aka nuna masa irin malam malam ɗin nan. Ka san yanzu mutane sun ɗauki malami shine wanda yana ya iya sa riga, ya iya sa hula, ina fata an gane, ya iya tsara magana, yana da jeep, yana da gida a GRA, ko yana da wani ofis din da yana kallon mutane. Wannan shine suka ɗauka malami, ko kuma mai sa alkyabba da rawani shine aka ɗauka malami. To kamar haka a wancan zamanin ma akwai irin wakilcin hauka irin wannan. Aka nuna masa wani malami, a ce wannan ya fi kowa. Me zai faru? Mutumin sai ya je wajen malamin ya ce masa, inni kataltu, na zo da fatawa, ka ban fatawa, inni kataltu 99 nafsan fa halli min tauba, na kashe mutum 99, zan iya tuba, Allah ya karɓi tuba ta? Malamin ya kalle shi ya ce masa, ba da katli 99 nafsan, bayan ka kashe mutum 99, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Mutumin dama yana da takobinsa da shi yake kashe mutane. Sai ya yi shiru, ce to tunda Allah ba zai karɓi tuba na ba, bari ci gaba da gashi na mana. Ya zare takobin, Ya sare kan malamin ma. Fantada sayfahu faqatalahu bihi fa akmala bihi al-mi'a. Sai ya cikata cikaton nadarin da malami. Kaga already shi yasa malamai aka ce kada su ba da fatawan da ba su da ilimi. Man afta bi ghairi ilimin, wanda ya ba da fatawa ba tare da ilimi ba, wannan mutumin ya batar kuma zai batar, ya bata shi ma zai batar kuma. Shi yasa alaihi salatu wassalam ya ce kada ku ce annabi ya ce ko Allah ya ce alhalin ba ku da ilimi akan wannan abu. Hatta alaihi salatu wassalam yake cewa man kazzaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da gangan ya ce ni na ce alhalin ban ce ba, falyatabawwa'a maq'adahu minan nar, ya nemi mazauninsa a cikin wuta. Wasu dama ba su da ilimin amma suna ba da fatawa. Shi yasa abin da baka sani ba kawai ka ce ban sani ba, shi ma ban sani ba rabin ilimi ne. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Alayhi salatu wassalam ya ce inna Allaha yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, fa idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasa ru'asa'an juhala fasu'ilu fa'aftahu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Dama a ƙarshen duniya irin wayannan malam malam din za su yi yawa wanda ba su yi karatu ba, sai su zauna suna ba da fatawa su batar, dama su ma batattu ne. Allah zai zare ilimi ta ɗauke malamai. Ina fata an gane. Malamai in suka ƙare juhala'u, jahili, jahil murakkab, kala kura kala kura Kanuri ya jirgin sai ya zauna ya ba da fatawa, kuna ganin da gaske ne, ashe ba haka ba ne. In ba fatawan ƙarya ba, mutum ya zo ya ce maka kar ka yi tawassali da Annabi Muhammad, ka ji fatawan ƙarya ba, amma ka yi tawassali da aikinka mai kyau. Inda kana da hankali kai ma, in ba sakatiri aka haife ka ba, wanda zai baka wannan fatawan, aikinka mai kyau din waye inganta maka shi ya zama mai kyau? Dole ka ce sai annabi ne ya inganta shi. To aikin naka ya karbu ko bai karbu ba, kana da yaƙini? Ba ka da yaƙinin ya karbu, kana under question mark ne. To annabin ya karbu ko bai karbu ba? To aikinka da annabi waye fi wani? Dole ka ce annabi ya fi aiki na. To kai daga kana garanti kuma ka bar garanti ka koma kan kokonto? Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ina fata an gane. To daga fatawan ƙarya yake, mutum sai ya baka fatawa ya ce za ka iya yin tawassali da aikinka mai kyau, da dam ɗin da ka gina, gadan da ka gina, da wani menene famfon ɗin da ka gina, menene menene sangayan da ka yi wa aiki, islamiyan da ka gina, masallacin da ka gina, amma ba a yin tawassali da annabi. Wannan fatawan, mutumin da zai baka wannan fatawan yana da ilimi? Bai da ilimi. Wanda ya fara tawassali da Annabi Muhammad, Annabi Adam ne. Ka fi shi ilimi ne? Duk annabawan da kake jin labarin su ɗin nan, in suka shiga matsala suna fara kamun kafa da Annabi Muhammad. Jirgin Annabi Nuhu da Allah ya ce wa kalar kabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi lagafurun. To wannan gudanar da wannan jirgin tawassali yayi da Annabi Muhammad. Jirgi ba injini yana tafiya shi. Annabi Isa alaihi salam duk warkar da kutare da menene menene da kaji yana yi ɗin nan, farko abin da ya fara yi shine tawassuli da Annabi Muhammad. Nuhu alaihi salam kaji, Ibrahim lokacin da aka jefa shi wuta, Annabi Ibrahim alaihi salam, kulna ya naru kuni bardan wasa, lokacin sai da ya tawassuli da Annabi. Duk sai Ibrahim ya kawo shi a cikin diwani. Tawassulin da annabawa suka yi, Annabi Musa ba halakar da Fir'auna ba, duk wahalan da ya sha sai da ya tawassuli da manzon Allah. Allah ya nuna masa mafitar. Yace falamma tara al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Sai Allah ya masa wahayi ya ce anidrib bi asaka al-bahr fanfalaka fa kana kullu firkin kat-tawd al-azim. Allah ta'ala a can ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahu fir'aun wa fa atba'ahum ne ko Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin al'ana wa kad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna katiran min an-nasi an ayatina laghafilun. Duk waɗannan tawassalin da Annabi Musa yayi da manzon Allah, Allah ya masa maganin Fir'auna. Tukunan yau ka zo kana ba mutane fatawa su yi tawassali da aikinsu ba da manzon Allah. To ina ba ku labarin hadisin nan. Mutumin nan da ya samu malamin da ya bashi fatawan da ba mai kyau ba, sai ya ce to tun da tuba na Allah ba zai karɓa ba, bari ci gaba da yin abin da na ga dama. Sai fara da malamin. A hakan ma bayan ya kashe mutum 100, tuban sai ya sake faɗowa ransa, sai ya sake shigowa gari. Ya tambaya ce wani malami ne ya fi kowane malami zan masa fatawa, zan nemi fatawa daga gare shi. Fadulla ala rajulin fa'atahu, sai aka nuna masa wani malami ya je gunsa. Fakala ya ce inni qataltu mi'ata nafsan, na kashe mutum 100. Fa halli min tauba, shin zan iya tuba? Da yake malamin Allah da annabi ne, ya gane Allah yana da ma'arifa, sai ya ce masa umman yahulu bainaka wa bainat tauba, waye sa ya shiga tsakaninka da tuba? Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Waye sai shiga tsakaninka da Allahnka? Ka kashe mutanen Allah ne halice su. Aikin da kai kuma ka zo ka gane ba kyau za ka tuba. In muka ce maka ba za ka tuba ba, ya kenan? Allah baya son haka. Za ka iya yin tuba, Allah zai karɓi tubanka. Amma ga shawara. Sai ya ce masa ukhruj min alqaryati alkhabithati allati anta fiha ila qaryati salihah, qaryati kaza wa kaza, fa'bud rabbaka fiha. Ka fita daga cikin wannan garin da kai aika aika, ka je garin mummunai inda baka yi wannan aika aikan ba, ka fita ka bar garin ka koma wata gari. Fa'bud rabbaka fiha, ka bauta wa Allah a ciki, ka nemi yafiyan Allah, Allah zai yafe maka. Malamai da yawa suka ce mutumin nan a lokacin da ya fita daga Misra yake, ya fita ya tafi Madiyana. Ina fata an gane. Me zai faru? Yana cikin tafiya garin da zai je ya tuba, sai cutan ajali na mutuwa ya kama shi akan hanya. Shi ya baro garin bai shiga wancan garin ba, yana tsaka tsakiya, yana kan gaba. Cutar mutuwa. Sai faɗi ya mutu akan hanya. Sai Allah ya saukar da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba duk suka zo tare. Mala'ikun azaba suna cewa namu ne. Wannan mutum ya kashe mutum 100, ba abin da zai hana mu sashi wuta. Mala'ikun rahama suna jansa suna cewa namu ne. Ai innahu kad kharaja ta'iban, ai ya fito ne zai tuba. Dan haka ai anniyatul mu'min afdal min amalihi, yayi niyya ne zai tuba, ai ya fito ne, ai ya bar wancan aikin. Suna jayayya. Shi yasa a hadisin ma sayyidina Abdullahi yake cewa fahtasammat fihi almala'ikatu rahma wa mala'ikatu azab. Ba a taba samun jayayya tsakanin mala'ikun azaba da na rahama ba irin wannan lokacin. Kowa yana cewa nasa, kowa yana kawo hujjojinsa. Mala'ikun azaba suka ce ai namu ne, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu, wanda ya kashe mutum da gangan me ya sakamakon sa? Wuta ne. Mala'ikun rahama kuma suna ba da jawabi cewa ai Allah ne ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ina gafarta dukkan zunubai. Allah ne ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Bai yanke ƙauna ba, ya fito zai tuba ne. Innahu kad kharaja ta'iban, ya fito ne zai tuba. Suna jayayya haka, sai shedan shi ma ya zo. Shedan ya ce wai me kuke yi?
Oga.
Wannan ya ce namu ne mala'ikun rahama, wayannan su ce namu ne mala'ikun azaba. Shedan ya ce to ni abin da zan ba ku fatawa a nan, innahu aula bi Wannan mutum ya fi cancanta da ni, domin innahu lam ya'mal amal alkhairati qat, wannan mutumin bai taba aikata wani ayyukan alkhairi ba ko so ɗaya. Don haka innahu aula bi, wannan mutumin ya fi cancanta da ni. In ya fi cancanta da shaidan, ina zai tafi? Wuta. Mala'ikun rahama suka ce bai cancanta da kai ba. Sai me zai faru? Sai Allah ya saukar da wani mala'ika da siffan ɗan adam. Kai, ɗan adam yana da daraja. Ɗan adam yana da daraja. Wala kad karramna bani adam. Ɗan adam yana da daraja. Allah ya saukar da mala'ika da siffan adami, siffan ɗan adam, ya ce ka je ka yi musu wato sulhu tsakaninsu, ka je ka yanke hukunci. Mala'ika ya zo da siffan ɗan adam ya tsaya, ya ce ni ma mala'ika ne, Allah ya aiko ni da wannan siffar, ya ce in muku shari'a. Abinda Allah ya faɗa zan gaya muku. Ya ce musu Allah ya ce mutumin nan da ya fito zai tuba ne, to tubansa ɗin Allah ya kaddara zai tuba, amma garin da zai je ya tuban bai isa garin bai mutu akan hanya. To don haka a auna gangan jikinsa daga kirjinsa zuwa kafansa, daga kirjinsa zuwa kansa, ina ne inda ya fi yawa, tunda akan gaba ya rasu. Garin da ya boro ɗin, garin da ya fasadin, jikinsa mafi yawa yana cikin garin ne, ko kuma jikinsa yana mafi yawa yana cikin garin da zai je tuba ne, tunda akan gaban ya rasu. Ina fata an gane, akan iyaka ya rasu. Sai aka ce a auna. Da aka auna sai aka samu tun daga cibiyarsa, kai tun daga kan gwiwarsa, malamai suka ce tun daga kan gwiwarsa har zuwa kansa ya fada kan cikin garin da zai je tuba. Daga kafafuwan, daga gwiwan zuwa sama zuwa kasa kai shine a garin da ya baro din. Wanne ya fi yawa? Sama ya fi yawa, kuma saman ne yake cikin garin da zai tuba. Sai da aka auna aka gani, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'ikan da aka auna ya ka gani, sai ce garin da zai je tuban jikinsa ya fi yawa a ciki. Sai Allah ya ce wa mala'ika mai yanke shari'a, to ka gaya musu a sanya shi a cikin rahama, a ba wa mala'ikun rahama su tafi da shi. Kada fa kai dan Boko Haram wannan ya baka dama wannan hadisin ka ce kai wai ka kashe mutane, kai ma yanzu ka tuba din yana da kyau, inda zaka daina yana da kyau, haka mu ma muke so duk dan Boko Haram ya tuba. Aikin da yake yi ba na Allah ba ne, ba na Annabi ba ne, shi ma ya san ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Amma wani ƙwaya aka baku, amma fatawa aka baku mummuna, aikin kashe mutum ba na mutum ba ne, kisa ba naka ba ne. Ina fata an gane. Duk wanda ya kashe mutum, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha, zaka dawoma a cikin wanda ka kashe shi ranar kiyama za su zo su kama wuyanka, ce ya Allah muna neman hakkin jinin mu. To wannan hadisin baya nunawa wai ya baka dama ka je kai ma ka yi aika aika ka ce bayan na yi bari in kashe wasu makiya na zuwan tuba. A addini ba a yi masa gurin. Ina fata an gane. Allah ya san me yake cikin zuciyarka. Wa sirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ina fatan za mu tsaya a nan, gobe sai mu tashi daga innal ladina kafaru. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya gafarta mana, iyayenmu, malamanmu, ƴan uwa da abokan arziki, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya ɗauke mana wahaloli da masifofi alfarman manzon Allah. Allah ya ba wa jihar Borno zaman lafiya, Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya, inda musulmi yake Allah ya ba shi zaman lafiya, duk musulman duniya Allah ya karɓa mana ibadar mu, Allah ya yaye mana kunci, Allah ya kiyaye mu da kaidin Yahud da Nasara, alfarman manzon Allah. Sallu ala nabiyil karim.